إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Lahadi, daren 7 ga watan Rabiul Akhir, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1445 daidai, wanda ya daidai da 21 ga watan 10 shekara ta 2023. Wannan kuma insha Allah shine ƙasar na 893 cikin jerin karatuka da ake gabatarwa daga cikin wannan littafin namu mai albarka, littafin Imamu Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadisi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wasalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarkaci Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makanta ce da Malam Albani, Allah ji kanshi da rahama, ya assasa kadai dan manufofin da awarsa, da fatan Allah i da nufi, Allah shige mana gaba ya sa mu kare lafiya. Muna kitabu Ahadithul Anbiya. A makon da ya gabata mun karkare zance game da tarihi na Annabi Dawud da Annabi Suleiman. Yau malam sai ce babu qaulin lahi ta'ala, wato babin faɗin Allah Maɗaukakin sarki, walaƙad ataina Luqman al-hikmata an ishkur lillah. Haƙiƙa mun ba Luqmanu hikima kuma muka ce da shi ya gode wa Allah Maɗaukakin sarki wannan ni'ima ɗin. Sai ya ce ila ƙaulihi, ka karanta ka karanta har sai ka kai inda Allah ce inna Allah la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Lalle Allah Maɗaukakin sarki baya son mutumin da ke muhtal, mai taƙama, yana tafiya da isa da jiji da kai. Fakhur, mutumin da ke da alfahari, yana lissafo darajojinsa da abubuwa akan sauran mutane domin nuna masu isa. To wannan ayoyi ne a cikin Suratul Luqman masu yawa. A ciki sai malam sai ce wala tusair, ma'ana a cikin tarihin na annabi na Luqman akwai inda Allah ce wala tusair khaddaka. Wannan fanka ku dan rage mata gudu na dan fanka. Wala tusair khaddaka, sai ce al-i'radu bil wajh. Ma'ana wala tusair shine kau da kai da fuska. Kun fahimta? Shine wala tusair khaddaka lin-nasi, kar ka kau da kanka ga mutane da nuna masu isa ba don wata lalura ba. Kamar al'adar Bukhari da ma yakan dan fassara waɗansu kalmomi da fassarori ka zo daga magabata idan ga kama akwai buƙatar haka ɗin. Allah samu dace. To Imam Bukhari ya haɗa mu da wannan karatu, ya ce ila ƙaulihi, a karanta sura har zuwa inda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa cewa inna Allah la yuhibbu kullu muhtalin fakhur. Allah baya son mutumin da yake mai takama sannan kuma mai yawan alfahari, shi shine kaza, shi kaza, shi kaza. To bari mu karanta wannan kissa. Wannan kissa da malai ya tsakuro ta zo ne a cikin Suratul Luqman.
Asali abin da ya kamata tuna, muna cin kitabu mene? A hadithul anbiya. To me kawo zancen Luqmanu a nan wajen? Saboda saɓani da aka yi, wasu na cewa Luqman annabin Allah ne, kamar Ikrama, duk da suna cewa danganta maganar ma gare shi bata inganta ba, amma dai an hikaito daga cewa yana cewa Luqman annabin Allah ne. Ina fata an fahimci wannan abin. Wasu kuma filin jaya malamai kusan ittifaqi suka cewa a'a, abdun salihun, Luqman ba annabi ba ne, amma bawan Allah ne, mutumin kirki. Wasu ma suna cewa an ba shi zaɓi tsakanin ya zama annabi ko ya zama rajulun salihun hakimun, sai zaɓe ya zama rajulun salihun hakimun. To kaga an ba shi wannan zaɓin kuma kaga annabta ta shigo kenan. Ina fata an fahimci wannan abun, domin an mai wahayi kenan. To amma ita ma wannan ba wata magana ce ingantacciya ba. So zahiri dai ittifaqin malamai cewa annabi Luqman, a Luqman salihin bawa ne, ba annabi ba. To amma Malam Bukhari ya kawo a cikin Ahadithul Anbiya ne, mai yawa saboda wancan saɓan da ake ciki na cewa annabi ne ko ba annabi ba. Kamar yadda a Zirƙal ne ma akwai wannan saɓanin, amma Imam Bukhari kawo tarihi shi ma a wannan waje a cikin littafin nasa can a baya baya. Allah samu dace. Annabi Luqman, kamar da mu zo mu ji, bawa ne gari, kuma ya rayu ne a zamanin Annabi Dawud alaihi salam, ko dai a zamanin ko bayan Annabi Dawud alaihi salam, kusa da kusa da Annabi Suleiman. Shi sa kaga daga gama tarihin Dawud da Suleiman sai Imam Bukhari ya kawo mene? Tarihin Luqman, ishara ga cewa a tartibinsu haka yake. Yana kawo wannan kuma daga nan kuma sai a faɗa tarihin Annabi Zakariya da Yahaya da Isa, sai tarihi na Maryamu, a shikenan sai kuma a cike kankat. Allah samu dace. To wannan ayoyi, wannan Allah an bici Annabi Luqman, kuma a wannan surar ne kawai ambata. Ina ta faɗin Annabi Luqman saboda baki aka yi saba, kuma a wannan surar ne kadai a ambatan shezo. Sannan kuma an ma sa sura da suna mene? Suratul Luqman. Allah samu dace. Allah maɗaukakin sarki yana faɗa kamar da Imam Bukhari mana ishara mu karanta gaba ɗaya kenan. Walaqad atayna Luqman al-hikmata an yashkur lillah. Allah ce haƙiƙa mun ba Annabi Luqman hikima. Menene hikima? Shine suka ce al-ilmu wal fahamu wal yaqin, samun ilimi da kyakkyawar fahimta da iya tasarrufi mai kyawu, shine abin da ake hikima. Ma'ana an ba shi hikima da fahimta da kuma aiki da ilimi din. Anishkur lillah, muka ce da shi kai Luqman ka gode wa Allah. Ko kuma ya zama fassarar atayna Luqman al-hikmata anishkur lillah ay liyashkur Allah, mun ba shi wannan hikima don ya gode wa Allah madaukakin sarki. Allah ya ce man yashkur, duk wanda ya gode, fa inna ma yashkuru li nafsihi, to ya sani kawai yana wa kanshi wannan godiya din ne. Idan Allah maka ni'ima ka gode masa, ka yaba masa a wannan kanka ka yi wa wannan abun, ba zai ƙaru komai ba, zai ƙaru Allah da komai. Wannan godiyar taka, amfanin godiyar zai koma kanka ne, kamar da ke cewa wala in shakartum la azidannakum. Ko wa man kafara, Allah ce duk wanda ya butulce, an masa ni'ima ki godiya, fa inna Allah ganiyun hamid, ya sani Allah madaukakin sarki mawadaci ne, kuma hamidun, wato shine shayabo kuma. Wa idh qala Luqmanu li ibnihi, kuma ka ambata mutanen ka lokacin da Annabi Luqman ya ce wa ɗansa, wa huwa ya'idhuhu, alhalin yana masa wa'azi, ya bone ya ce ya kai ɗana, la tushrik billah, ahir kai shirka da Allah, inna shirka la zulmun azim, lalle shirka wani zalunci ne mai girma. Wato wasiya ta farko kenan. Annabi Luqman gashi ne ya fa ba da darasi ga ɗansa cewa yana masa wa'azi cewa kai shirka. Wasiya ta biyu, wasainal insana biwalidayhi wa hamalatu ummuhu wahnan, mun yi wasiya ga ɗan adam game da iyayensa. Hamalatu ummuhu, wasa ta ɗauke shi, wahanan ala wahani, rauni bisa rauni, wato kullun ƙara rauni take sakamakon kasancewa ɗa a cikinta.
Haka ta daure da wannan yanayin haka nan. Jiya na ga wani bidiyo da aka sa wani malami na wa'azi, ya ce ko riga aka ce ka sa kai wata ɗaya baka cire ba, an gama takura ka. Malam Luqmanu, yanzu a ce riga, tun da kissa taka ce ta ku ce ko, a ce ka sa riga kai wata ɗaya baka cire ba, ya mutum zai ji wannan yanayin? Akwai wuya ko babu wuya? Ko kuma abinci a ce kai sati ɗaya baka fito da shi ba, kai ta cin abinci ba bayan gida ba fitsari, za ga mutum yana ta zufa shi kaɗai, sai an je asibiti. To amma ita haka yaron zai zauna a cikinta, ba kwana ɗaya ba kwana biyu ba wata ɗaya ba, haka za ta yi ta yawo da shi, ba ita ta rabu da shi ba sai wata 9 nan yayi. Dole ku kasan akwai damuwa a ciki. Wahanan ala wahani, haka take cikin rauni bisa rauni. Wa fisaluhu, kuma bata ƙare ba dan ta haife shi, yayan shi fi amaina, a cikin shekara 2. Ina fatan fahimta. In ya kai shekara 2 shine itimam na ƙarshe. Wal walidatu yurdina auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutimma rada'a. Amma za ta iya yin shi ƙasa da shekara 2 ɗin. Amma wa fisalu dai, yayan shayar da shi da yayan shi ma ba ƙaramin jidali ba ne. Fi amaini, a cikin shekara 2. Allah ce anishkur li wa liwalidayka, lalle ka gode min, in ji Allah Maɗaukakin sarki, wal walidayka, kuma ka yi godiya ga iyayenka. Ilayyal masir, makoma gare mu take gaba ɗaya. Wannan zahiri magana ce ta Allah Maɗaukakin sarki a bisa wato wannan mataki da Luqman ke nasiha da gabatar da bayanai ga ɗansa ɗin. To daga nan sai ce wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun. Allah ce idan iyayen naka sun yaƙe ka, sun fito na fito da kai, ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun, akan sai ka haɗa da wani abin da baka da ilimi akan sa cewa daidai ne, hasali ilimin da kake san saɓani ne ma akan haka. Allah ce fala tudihuma, kar kai wa iyayen naka biyayya akan shirka a gare ni. Kun fahimta? Kar kai wa iyayenka biyayya akan shirka. Sai ce wa sahibuhuma fi duniya ma'arufan, amma ka zauna da su a wannan duniya da kyautatawa. Wa sahibuhuma fi duniya ma'arufan, ka zauna da su a wannan rayuwa, kai mu'amala da su wanda ke mai kyawo, wanda a shar'ance da al'ada za ce yi wannan abu ne mai kyau, kai mu'amala da su. Duk fa da sun ce kai kafirci ka kiyarda. Allah ce wattabi sabila man anaba alai, man anaba ilayya, ka bar hanyar iyayen daka mushrikai, ka bar hanyar wanda mai da lamari zuwa gare ni. Summa ilayya marji'ukum, sannan duk ƙarshe da iyayen da kai da su duk makoma gare mu take. Fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun, zan ba ku labarin abin da kasance kuna aikatawa. Ci gaban wasiyar Luqman sai ce ya bunayya, ya kai ɗana, innaha in takum mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fi samawati aw fil ardi ya'ti biha Allah. Ka sanin cewa in takum mithqala dharratin min habatin min khardalin, wato ƙwaya ko da kamar ƙwayar dawa ce, ko mun kankanta ƙwaya ta kasance fi sakhratin, a cikin wani dutse, aw fi samawati, ko a sama ne, aw fil ardi, ko a can cikin ƙasa, za a bar dutse ne a sa, za a cilla sam, za a menene dai, ya ati bi Allah. Ranar kiyama Allah zai zo da wannan ƙwaya din. Inna Allah latifun khabir, Allah wato mai tausasawa ne ko masani. Ma'anar aya shine cewa ko mun kankanta motsi ko menene, Allah ne yana rikodin, za kuma a zo da shi ranar alkiyama a yi sun hukunci a kai. Kun fahimta ko? Ya bunai, ya kai ɗana, aqimis salata, ka tsayar da sallah, wa amur bil ma'rufi, kai umarni da abin da yake mai kyau, wanha anil munkari, ka hana mummuna, wasbir alama asabaka, kuma ka yi haƙuri akan duk abin da ya biyo baya. Ina fatan fahimta, domin umarni da abu mai kyau da hana mummuna akwai ƙalubale za ka fuskanta. To kai haƙuri akan duk ƙalubalen da ka fuskanta. Wasbir alama asabaka, kai haƙuri akan duk abin da zai shafe ka a sakamakon wa'azi da za ka yi da karantarwa. Inna zalika min azmil umur, haka yana ga cikin kibda kibdan al'amura, umarni da abu mai kyau, hani da abu mara kyau.
Sannan kuma jurewa haka ɗin ma ba ƙaramin aiki ba ne, sai wanda Allah taimaka. Wala tusair khaddaka linnasi, Allah ce kuma duk da wasi Luqman ne, kada ka kau da kanka ga mutane saboda girman kai, ba wai don wani abu dalili ya kama ba. Kawai ga mutane kana shan kanshi kana abin nan, saboda watakila kai babanka ne wane, ko kuma ka tara kuɗi ko ka samu kami, ka ringa nuna jin kanshi kana ka kau da abin nan haka. A kakkai wa mutane wannan, karkare da mutane kake gani. Wala tusair khaddaka linnasi wala tamshi fil ardi maraha, kakkai yawo a bayan ƙasa kana mai girman kai da jiji da kai. Inna Allah la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Allah baya ƙaunar mutum, Allah baya son mutumin da yake mai girman kai, mai yawan alfahari. A mukhtal shine mutumin da yake da takama. Duk dai wannan surori ne na siffa mene mutumin da yake da girman kai. Wa qasid fi mashika waghdud min sautika, a tafiyar ka kai tsaka tsaki, kakka tabi laƙaƙam laƙam kaman kwai ya fashe wa kaza a ciki, kai kuma ka zanga bargazal a ganga bazar bazar haka. Wa qasid, ka daidaita tafiyar taka. Waghdud min sautika, in za ka yi magana kai ƙasa ƙasa, kar ka yi kamar gana kaman jaki. Inna ankarar aswati, lalle mafi kyamar sautuka, la sautul hamir, shine ihun jaki. Ina fatan fahimta. To wannan shine Malam Imam Bukhari kawo mana matsayin mene tarjama da tarihi na wannan bawan Allah na gari. Ina fatan fahimta. Ba za mu tsaya sosai mu daɗe akan babun ba, domin akwai wa'azozi masu yawa sosai akan gaskiya. Na farko abin da mu tsinta daga cikin kissa shi ta Luqman, a wato mutum ya ƙoƙarin zama na gari shi kanshi na farko tukuna. Ina fata mun fahimci wannan abin. Sannan mutum ya zama yana da ƙoƙarin fahimtar addininsa. Sannan kuma mutum ya zama yana da godiya ga Allah Maɗaukakin sarki a bisa ni'imomin da Allah masa. A kwanakin nan mun ta yawan maganganu akan wannan matsala, sanin ni'imomin Allah, gode ma ni'imomin Allah, muna ta magana saboda Qur'ani cike ke da wannan karantarwa. Yanzu nan da Allah ce mashi anishkur lillahi wa man yashkuru fa inna ma yashkuru li nafsi. Ma'ana kai Luqman ka yi ba wa ni'imomin Allah Maɗaukakin sarki, amma ka sani kanka kewa, domin in kai za ta dawwama, sannan kuma Allah zai ƙara maka. Na ga cin darasin za mu ƙara a shi a wani ba. Sannan kuma na sha ga mana dukkan wani da muke kallo fa, akwai ni'imomin da Allah ya mana fa wanda wani ba a yi mashi ba. Duk da kake kallon mu nan akwai kowa, akwai ni'imar da Allah ya mashi. Haka ne Malam Sani? Yanzu da ka karkata hular nan a gaba, wani gani ke, oh, da zan sami hular nan ba da na more, ko ba haka ba ne ba? To wallahi ni'ima ce ta Allah madaukakin sarki. Kana zaune ka ana katu lafiyar kalau, ba wani abu da ke damun ka, ba ciwon kai, ba kaza ba kaza. Ni'imomi ne na Allah madaukakin sarki. To ballantana a ce Allah baka fahimta ta addini. Kun fahimta? Allah ba karatu, Allah ya baka iya aiki da karatu din, har Allah sa ka zama as-salafi. Wanda kuke rubuta fulanun fulanu as-salafi, karamar ni'ima ce wannan? Billahi lazi zama salafi ba karamar ni'ima bace bawan Allah. In ba kawai sai ga mutum yana tara bata mati malam, a ce mashi Allah na sama ne, ce a shi bai yadda ba, Allah na ko ina. Ina fatan fahimta. To kare mana Allah na ko ina, sai ga ya kamo nan ya kamo can, ya zagi nan, ya duk ya ta abubuwa ne. Kai kuma to ga mana ina mai dalilin ka na Allah na sama, ka ce Ar-Rahmanu ala arshi, sai kai shiru kawai. A ina kuma kawon dalilin ka ce hadisin jariya, kawon dalilin sai ka ta kawo mai dalili, shi ko bai da shi, kuma yana nan ya dage wai sai shi da haka zai bauta wa Allah. Ina fata kun fahimci wannan abu. Wannan nan kai ka yarda da Allah ya ce annabi ya faɗo su ashiratu sa'a, kafin tashin kiyama akwai kaza zai zo, akwai kaza zai zo, akwai kaza zai zo, in an je rayuwar barzahu akwai kaza, akwai kaza. Hani an mari an kai ka yadda. Haka ne ko ba haka ba? To wannan nan kuma Allah ya haɗa shi da bala'i ko ya jawo kanshi bala'i, yana ne yana tarkici da waɗannan abubuwa. To yanzu an ce nan akwai wata naqatu salih, to ita raƙumar to ina za ta taso, to an ce raƙuma to kaza da kaza, sai ta yana to kanshi tambaya. In yi wannan tambayar bai samu amsar ta ba, sai ya ƙara tambayar da ba ta da amsa, ya ƙara wata, ya ta nausa daji. Ko ba kwa kula da wahalar da yan bida suke sha ne?
Kun fahimta? Annabi ya ce akwai ni'ima a kabari, akwai azaba a kabari. Annabi ya faɗa ko mun kanta a Muslim ko dokta? Shikenan mun gansu. Da ka mun ce akwai ni'ima a kabari, akwai azaba, kace dai sai mu ce ga hadisi na cikin Bukhari, a cikin Muslim, a cikin Bukhari. Bai huriya ta zace manzon Allah na Aisha kaza da kaza azaba ko Aisha ce ku za a azaba ba mu kaza kaza. Ta tambayi Annabi ya ce min eh gaskiya ne, akwai ni'ima akwai azaba a kabari. Shikenan mun yadda mun zauna lafiya. Kai salafi kenan. Ba annabi ya faɗa ba? Eh, to shikenan a salafi ya yadda. To dan bida al-mu'tazili fa da al-khawarij da dan shi'a sun ce aha, to yanzu an ce a kabari za a zaba, to a haƙo kabarin a gani na kafarai, ai ba ga ya ƙone ba, ai wane, to an ce kaza da kaza, in an mutu za a tashi Kala Kato kenan, a Allah ya ce kaza, sai kaga suna ta rikici, kaga mutum na ta wahala yana so ya kara ƙarya. Da Allah ba kwa tausaya musu? Ni dai wallahi ina gani sai ga mutum wahala ke ta wajen dagewa sai, amma sai kaga Ahlus sunna pip, aya ce, hadisi ne, Abubakar ya ce, Umar ya ce, sahabi wani ya ce, Imam Malik ga abin da ya ce, Bukhari ga abin da ya ce, Tirmizi ga abin da ya ce, Nasa'i ga abin da ya ce, su kuma fa babu. Ina fata kun binci wannan abu. So wallahi Allah sa ka zama Ahlus sunna kuma salafi, to Allah maka ni'ima ya dan uwa. Ina fatan fahimta. Abin da rage shine sai kai kiwon ni'imar taka, kakka bari ta gudu. Kar a ce baka zuwa makaranta, ka ce wai kai ka samu na karatu, wai ka samu na sallah. Ina fatan fahimta. A musulunci ba na sallah kaɗai ake nema ba ya kai dan uwa. Ai shi musulunci aka ce total way of life, dukkan rayuwa ne gaba ɗaya, komai ake so ka sani. Ina fatan fahimta. Duk tasarrufinka ana so ka samu ilimi a kansa. Allah samu dace. To a wannan kisa abu na farko kenan shine ni hikima. Idan Allah ya baka, Allah baka ilimi da fahimtar addini, to ka gode wa Allah Maɗaukakin sarki, kuma ka gane ba wayanka ba ne, ba ƙarfinka ba ne. An fahimta ko? To abu na gaba za mu tsinta daga cikin kissa ko tarihin Annabi Luqman shine idan Allah baka zuri'a ka zama baba, to zama baba kawai ba wai baba baba ne ya abaci kawai ne bai fa, aiki ne kuma ya samu. Yawa sanda ka zama baba, tun da ka fara zuwa taɗi ma ka ringa tunanin gobe za a ce da kai baba fa. In an ce baban nan kuma za ka yi kaza, za ka akwai responsibility in ji turawa. Kai ba responsibility ba, responsibilities ko haka ba, ɗawainiyoyi ne ga sanan a kanka. To daga cikin mafi girma daga cikin ɗawainiyar shine tarbiyya. In kuma mun ce tarbiyya, abin da ake mai tarbiyya shine tarbiyya al-islamiyya al-muhammadiyya, tarbiyya islamiyya muhammadiyya. Allah ji kan iyamu da kakanninmu sai a ce an kashe makarantar muhammadiyya. Wannan suna da daɗi yake, amma ni sai ka an canza ana ta wasa gwalangwasan suna. Wannan sunan makarantar muhammadiyya yayi karatun Annabi Muhammad ba, tarbiyyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wannan yayi sosai. Allah samu dace. To ka sani akwai wannan nauyin akan ka fiye da nauyin ci da su abinci da masu ɗinki da kaza kaza. Wannan nauyin ya fi na tarbiyyar su ga addini, ya fi wannan. Shi sa Luqman, Allah ji kanshi, alaihi salam, Allah ya taimake shi ne sai a cikin kisa sai nuna mana cewa mene, wato mutum ne mai kula da tarbiyya yansa. Kuma sai a cikin kissar aka karanta mana matakai ya tarbiyya din. Me mataki na farko a cikin kissar? La tushrik billah, shine gina tauhidi a zukatan yara, gina ya tauhidi da aƙida ta gari. Irin abin da a yanzu ka matsa sai a ce da kai fanatics, terrorist, ko gaya mun sauran sunayen, fundamentalist, ko ba haka ba? Eh, realist. To realist, to fa kaji wani sunan zabo. Yes, irin abin da ake so shine wai in ka matsa kana so ka tabbatar da wannan magana, wannan aƙida, sai a ringa fassara ka da mene, da wasu ra'ayoyi, a ce mene, 'yan tsaurin ra'ayin addini. Waɗannan 'yan jaridun tsinannu, wallahi in ba su tuba za su ci ubansu ranar kiyama. Yadda suke da gangan Ɗazu na ga wata 'yar Palestine tana Misra tana raddi ga wata CNN cewa wannan abun kuna misinterpreting ɗin Islam da kaza kaza. Sai na ce, oh, bai kamata ta ce misinterpretation ba, wrong interpretation kamata ta ce, domin mis ai kuskure ne wannan, amma da gangan ne. Ina fatan fahimta. Wallahi sai sun cutan ba su gyara ba. Canza sunayen abubuwa karo duk sanda a magana wani ya riƙe addinin shi katakam yana yi, sai a ce mene? Yan tsaurin ra'ayin addini, yan tsaurin ra'ayi. Wannan fasarar kenan. Wannan fasarar ta dace da mutumin da ya ce zai riƙe addinin sa yadda kamata? Ina fatan fahimta. To kalma ce ake faɗa don a kora mutane daga irin wannan ra'ayi nashi da irin wannan fahimta, a sa mai tsana cikin mutane. Kuma har kai musulmin baka lura ba, sai ka ji maganar tagi gare ka. Kun fahimci abun ko? To irin yadda ake maganin abun dai, sai ku ce we are fanatics, duk ku fito ku ce we are fanatics, to kun kashe magana kenan. Ko ina we are fanatics, mu duk mu ne nan, duk ku zo ga mu nan, mu ne fanatics din. Kun kashe a ma'anar da ake so a faɗa da ita. Ina fatan fahimta. Dan ka ce Palestinian ne kai a duniya, me ake cewa? Ana kallon ka matsayin ta'adda, ko ba haka ba? To yanzu da duk mutane ka ce we are Palestinians, saura mai rage kuma? Ina fatan fahimta. Ta zama mai kenan ma yanzu, ta zama wani style ma yanzu. A gan ka sa tutar Falastinu, kana riƙe da kwali Free Palestine. Ina fatan fahimta. Da Kirista da Bayahude da kowa duk an shiga Free Palestine. To kaga wannan kalmar ta zagi da kore mutane an kore ta yanzu kenan. Allah ne samu dace. To tubali na farko da karatun yake karantar da mu shine garzul aqida fi qulubi abna'ina. Mu dasa aqida ta musulunci a cikin zukatan bayi, a cikin zukatan ƴaƴanmu, mu karantar da su tauhidi. Kun ga littafin nan mai tuta ɗin nan, wannan da Saudiya ke zuwa da shi ɗin nan ko? Wallahi tallahi in ka iya darasan shi da kyau da wayan da zaka iya cusa yara da mata, sai kanta da su tauhidi lafiya da wannan ɗan littafin. Ba wai sai an ɗauko wasu mai littafi ba ne a ce sai an ɗauko bin alƙawul mufid wane ne, an ɗauko kitabut tauhidi, sai an ɗebo. Oh, da wannan ɗin zaka kantar da yaro tauhidi, ya fanci tauhidi kuma da kyau, ta yadda duk inda aka kaɗa aka raya ba zai shirka da Allah Maɗaukakin sarki, dan ya san muninta kuma ya san amfanin tauhidi ɗin. Karkace kuma yara ne ba su fahimta ba. Ina fatan fahimta. Allah samu dace. Allah ce la tu kulqan ce la tu ya bunay, ya kai dana, la tushrik billah, kada ka hada Allah da wani. Ina fatan fahimta. Ta yiwu ya mai bayanin nau'o'in shirka da kwanonin da ke shigowa. Ina fatan fahimta. Kai dai za matsayinka na as-salafi, ka san shirka tana shiga ta ɓangaren tauhidul uluhiyya, asma wa sifati, rububiyya, da tauhidul amene hakimiyya da suke faɗa, da tauhidi mai wanda shi ma yana koma rububiyya ne. Wani tauhidin hakimiyya na koma tauhidi na mene? Rububiyya. An fahimta ko? Yau to duk wannan kaga ana sa ne duk ka karantar da mutum sanda kake mai wannan wa'azi din. Allah sa fahimta. Na ga wata waƙa da ake islami, Allahu Rabbi Islamu dini, wannan ita waƙa ta yi kyau. Allah sa mu dace. Inna shirka, ya ce kaga dai shirka, la zulmun azim, lalle zalunci ne mai girma. Sai ce la zulmun, lamu taukidi, kuma sai nakara sunan zaluncin litta'azim, zai nuna girman abin, wani irin babban zalunci ne. Kai yaro, ka sani shirka ko ka san shirka? Ya ce a ce ga ai wani katotan zunubi ne wanda Allah ba ya yafewa. Idan mai yin shi na shi ya wuta zai tafi. Baba, wuta wuta ba ya fita. Ai mutum tafi lahira da shirka, shikenan zai ta konewa har ya fi gawayi konewa, kuma ba zai mutu ba. Ta sai kai ta bayani kana mai abin nan a cikin mu'amalar ko da gobe, sai abin nan kana nuna mashi ai kaza shirka ne, ka kaza da ake kaza shirka ne. Allah shi kiyaye. To sai Allah ya ɗora mu akan cewa kuma su iyaye suna da haƙƙi na in sun mana wa'azi mu saurare su, mu masu biyayya, mu san masu kaza. Amma a lokacin da suka ɗauke mu za su kai mu inda ke saɓan Allah, a gaba gaba da saɓan Allah shine shirka. Allah ce kada mu musu biyayya a nan wajen. Kenan a cikin wannan tarbiyyar da Allah kira mana cewa eh, iyaye abin a saurare su ne, amma Biyayyar Allah tana gaba da tawa, tana gaba da ta iyaye. Ya kamata mu san wani abu. Babanka sai ce ka aske gemu, sai ka ce a baba ai haƙuri, wallahi annabi ne ce a bar gemun nan. Ina fatan fahimta. Ya ce kare na ni kenan, zan ɗaga ma nono in kaza da kaza kaza, zan tsire maka. Wallahi ko ya tsire maka ba abin zai faru. Kana cirewa saboda ka yarda da babanka, ka fusatar da Allah kuma. Ina fatan fahimta. A ka bar wannan ka nisu saƙ, sai ce wannan wannan bai da ba, sai ka mai da shi ka ɗinka. Sai ka ce a baba, wannan annabi ne ce a bar wandon musulmi abin nan haka yake. Ce a shi bai da ba, sai ka ce, ka ce a ba zan man canza ba, amma ka san da aikin za ka sani baba. Ina fatan fahimta. So biyar Allah Maɗaukakin sarki tana gaba da mene? Biyayyar kowa a duniya. Ina fatan fahimta. Biyar Allah tana biyar gaba da iyaye, yayyi, yan uwa, dangi, family. Kaga wani rikici nan a duniya, irin masu taron family, irin family mai ake cewa ne, family meeting ɗin nan, in baka daure ba aka saka a tsakiya. Ayyo Allah, duk abin da kake shi in aka ce ba a ba sai ba kai saka wani abu ba, ko kuma a ware ka gaba ɗaya. Wani ɗan ɗagutu ɗagutu ne kaɗan. Ina fatan fahimta. Yawwa, amma kuma akwai family ɗin kuma za ga su ba ruwansu, matsalar ci gaba ake tattaunawa. Wani ka ga makaranta, eh to kawo takardar ka, ko kai wani shi ma a neman ka aiki, wani kaga wani abu ne mai kyau, Allah ma na son haka. Amma wani zai ce to mu fa annan ba za a kawo mana sabo, iya mu da kakannin ba wanda ya aje gemu yana irin wannan shekarun, ba wanda zai kawo mana tsirfa a garin nan, amma garin nan ba za a mana rashin kunya ba. Sai ka ce tab, wallahi duk ku gama wannan gemu, wallahi ya fi ƙarfin ku. Rashin kunya zaka mana har ina ga muku ne haka annabi ne ce in aje gemun nan, ka ko ba mai iya canza, ba mai canza magana annabi ba. Sai a samu tsuwa ta fashi da kuka ce wallahi yi haƙuri baba, yi share hawayenki, amma wallahi gemun nan ba za a cire shi ba. Wallahi malam, ai baka sani ba, akwai inda za ka yi laɓu-laɓu, akwai inda in kai laɓu-laɓu wallahi ka fitin kenan. Akwai inda aka wani tija-tija, aka hajaran majaran hajaran majaran, aka girgiza aka girgiza, ka ce kurbi da shi ba jin magana, ka wuce wajen kenan. Amma suka latsa ka suka ga eh ka latsu, to za a je step na biyu kenan. Sai ka nemi aure a ce maka a mun maka mata, malam bici. Baka saka ce kuma baka yadda ba. Eh, sai a ce an maka mata ina, sai a ce ƙauyen Rano, da babanka da kakanta nono ɗaya suka sha. Ina fata fahimta. Kaga da haka za su maka bici ma da an huta. Wallahi almusta'an. To wallahi almusta'an. Kuna fahimta ko? Biyar Allah tana gaba da biyar kowa. Haka biyar Allah tana gaba da biyar tsare-tsaren ƙasa. Nigerian Constitution ko World Women Law da ake faɗa, duka biyar Allah tana gaba da wayannan abubuwa ɗin. Duk yana cikin babin tauhidi fa. Yanzu wannan dokokin da ake cewa world menene laws da ake magana, ina amfanin dokokin duniya ƙasa da ƙasa da ake amfani, aka ce wai an zauna an rubuta Majalisar Ɗinkin Duniya, Majalisar Ɗinkin Duniya ko Majalisar Kare Amerika ko Majalisar Bautawa Amerika. Ga wasu laws nan wani wata ƙasa ta karairaya. Oh, ina la duniya. Kwanan baya fa Rasha ta shiga ƙasar Ukraine saboda ta kare waɗanda nata fa. Ita waccan da wannan duka suna da makaman nukiliya, suna da makaman da za su yi ƙarfi, suna da kaza da kaza, kowa zai iya kare kanshi ma fa. Amma nan da nan duniya aka ce eh an karya ka'idojin ƙasa da ƙasa, an ka kare kaza da kaza, Masar ɗin kina ta Allah wadai da kaza da kaza, ta Allah wadai da Rasha da kaza kaza, a taro makami a taimaka wannan ta yaƙi wannan. Ko ba haka aka yi ba? Aka ba da makami, aka ba da kuɗi, Europe duk suka haɗa kuɗi saboda a taimaki wane wadda ake ganin bata kai waccan ƙarfi ba, tare da ita ba fa laɓa ba ce ita ma fa Ukraine ɗin. Amma yau ƙiri-ƙiri, yau ga Isra'ila ta je ta samu bayin Allah talakawa da ba su da komai in an kwatanta su da ƙarfin, amma wai gashi wai ba magana an kare dokar yaƙi, kashe yara, kashe mata, har babu kyau ka kalli irin abin da yake faruwa a wajen kashe yara, ana zaƙulo yara jari abin nan a baraguzan gine-gine.
Amma har yau ba a samu ta ƙasa ta Turai ta fito ta Allah wadai da Isra'ila ba. Hasali ma suna zuwa ne ba wai yaba masu maske daga nesa cewa suna goyon bayan su kaza da kaza ba, a'a, zuwa suke. Shugaban ƙasar Amerika ya je, na Ingila ya je, to wataƙila Faransa ma gobe shi ma zai je. Duk sun je wajen Benjamin Netanyahu suna gaya mashi muna nan tare za mu ta ba ku ganin Amerika ne ma take a saka mata kuɗi wasu billions na dala wai a kawo wa Isra'ila wai taimakon yaƙi da take da wannan. Ina fatan fahimta. Wallahi annabi ya gaskiya, wallahi alwahan ya gama samun mu. Wai ina ƙasashen musulmi ce ba ma yi majalisar ɗinkin duniya mana, mu majalisar ƙasashen musulmi ne kawai. Mu fita duk ƙasar, duk majalisar ɗinkin duniya a ce an fita ba a yi. So what? Sai mai mu ce ba ma majalisar ɗinkin duniya, tunda ƙarya ce majalisar ɗinkin duniya akan wani take aiki ba ta aiki akan wani. Me yasa ba ta aiki ba? Ga Allah saka ɗaiɗaikun tura wato Allah na da gaskiya. Don haka Qur'ani ko kullun sai Allah ce minhum ummatun muqsida wa kathir minhum fasiqun. A cikin turawan da kafara akwai masu adalci, muna ta gani suna fitowa suna Allah wadai a majalisar Canada, a majalisar Ingila, a majalisar America, a majalisar kaza kaza. Ba wata majalisa ta ƙasashen turin wadda ba a samu wata ko sun taya sun ce abin da ake zalunci ne ba, ba wai taimakon Isra'ila kamata a yi ba, a Allah wadai ta yake kuma a ce dole ta dakatar. Ko ba ku ga in kuna biyo labari za ku ga wannan abu ko akwai masu kirki a cikinsu, masu adalci. Ko duk zanga-zanga da ake shiru kake ji. Da a Najeriya da aka fara zanga-zanga cewa a cire Bola Ahmad Tinubu, mutum 10,000 suka yi zanga-zanga, sai a ce to kai fa gaskiya ka take ɗan adam, ka sauka kawai ka ba su ƙasar su a sake zaɓe. Ko ba ka za su ce ba? To su ga can kwana da kwanaki kullun zanga-zanga haɗuwa take, amma har yau shiru. Ko su ce Allah wadai da ake Isra'ila ma ya gagara, ce Allah wadai da shi ma ya gagara. Amma sai a zo a samu ƙasashen musulmi da ƙasashen mu na Afirka Allah ba mana dokokin ƙarya da banza da wafi kawai malam, saboda rauni ya shafi musulmi kawai shikenan sai a ta biyayya, sai a ce to kai kai shiru, ka san mutanen nan suna ganin kowa za su kashe ka, tun daɗe ba su kashe ba. Ina fatan fahimta, tun daɗe ba su kashe. To dama tun yaushe ake yi? Kai mu aka fara kashewa kuma za a daina ne? Wanda suke mutuwa a titi da haƙaɗan mota su kuma wai kashe su me yasa ba su, dan me ba su mutuwa ba? Wanda kansa ke kama su da wanda rashin lafiya ke kama su, su kuma fa lokacin su ne. Wani lokaci lokaci ne zai yi. Don da kaga ya mutu wallahi lokacin shi ne kawai. To amma tsoro ya riga shiga zukatan mutane kawai, ba mai iya faɗin gaskiya, ba mai iya tunkarata saboda ana tsoron mutuwa. Ko kuma mutum ya ɗan tara 'yan kuɗaɗensa da 'yan gidajensa, ya auro ta 'yan jan mata, yana so a daɗe a duniya. Shi ne magana kawai. Allah shi kyauta. Da haka wannan aya a dunkule tana kanta da wani jiha da ka Allah an cika bi ma laysa laka bihin fala tu'ihuma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufan. Amma kun ga adalci na musulunci, ko da iyayenka kafirai ne sun yi fighting da kai akan cewa sai kai kafirci, ba za ka yi kafircin ba, amma kuma haƙƙin su na nan akan ka kuma shine kyautatawa, girmama su, kare masu mutuncinsu, biyan su buƙata, biya masu bukatun da suke da shi, kaza da kaza. Wannan kuma wasahibu ma fi dunya ma'rufa. Ina fatan fahimta. To nan nake kiran kuma wasu ustazai, wai da mutum ya fara ma Ustaz kuma sihiri ne mutanen gari kawai, sai ga a gida ya zama kangarare, a rasa kangaren shi. Ina fatan fahimta. Wai shi duk ba sabon sunna, shine kaɗai ke bin sunna. Inda ake fara idan suka ce maka a kana qiyamul laili ka daina, suka ce wannan kuma Allah ne ya sa ni, ba zan daina qiyamul laili ba. Ina fatan fahimta. Ka cire wandon ka, gyara wandon ka, ce a wando na yanda suna to ina fatan fahimta. Wannan ba ka masu ba. Amma gari ya waye babu ruwa a gidan, kafin a ce to ya za a gaba rage, sai aka ɗauki jarka ka fara fita ka ɗebo. Ina fatan fahimta. Ka zo ka tar ɗakin mamanka kace kace, ce mama ɗakin nan kace kace ka a wato duk da ba mace bace ne, bari in share gidan nan mama, a ɗan koma can a ga ka kaudan ka ƙauran ka ɗauki kayanta ka je ka wanke ka barbage ka shanya. Ina fatan fahimta. To kai ɗan nan ga ka da kirki wallahi, amma ɗan gemun nan da ka buɗe ka ce ba. Ina fatan fahimta. Mama gemun nan sunna ce, annabi ne ce.
Ke ma da namiji ma wallahi da sai ce ki bar naki gemu. A dan nan ni wallahi raba ni wallahi kai dai to ki mun addu'a. To shikenan, Allah shirya kai, ka ce amin. Ina fatan fahimta. Kar a faɗan za su tare banka da faɗan bar ku ji da haka aka yi da mu fa. Sallama in muka je muka da iyayenmu a lokacin nan ba su amsa ba. Farkon wa'azin Izala ɗin nan, ka je ka ce baba ina kwana, sai a kau da kai kawai. Ina fatan fahimta. Ina kwana, sai dai kai tsayin ka gaji ka tafi. Ina fatan fahimci wannan abu. Yawwa, in ka je nan duk in ka je abin duk magana a yafice ka, in ma abu za a baka dai a cikin ɓacin rai za a baka dai, sai ka bar Izala. Amma muka burus muka ibi. Ina fatan fahimta. Ce to kama tashi daga gidan ka koma wani gidan. Ki tashi. Ina fatan da ba za a fito da kayan a watsi da shi ba ko tun da gidanmu ne. Ɗaya gidan da kake ba zan je ba, ina nan a gidan. Ina ba amma yau da gobe sai da ya zama, ina ba ku misali a kaina ne. Haka muka yi ta yi, aka zo aka kira mu wasu malamai, aka zo aka zo na aka yi mun ƙarya, aka yi mun wahayin ƙarya. Kai yaro, in ma baka sani baka sani, maƙaryata. Ai Izala in za ka shiga sai an raba maka ƙur'ani gida biyu, ka tattaka shi, ka shiga bayi da shi, ka yi fitsari a tsaye. Sannan akwai lungun da ka je ka sha jini. Nace aka ce in ma kai ba za a zo wajen yanzu kai za ka ji daɗi a ce ka suro ga ka ba Alhaji ka ce ga ragon shi ka biya shi na sunanka da aka yi. Na ce to haka ne, to za a ce ka biya. Duk suka gama tatsuniyar su mala, ina jin su tsakanin azahar da la'asar ne dama ana kiran la'asar wuf a gana masallacin yan Izala. Na fata fahimta. Allah ya masallacin Izala a bina kawai malam. Haka aka yi wannan abun, aka yi ta turka-turkan nan dai, muna nan dai ba daɗi ba daɗi haka nan. Amma wa sahibuhuma fi duniya ma'arufan, shi ya aiki wa sahibuhuma fi duniya ma'arufan. Ina fatan fahimta. Ba su taɓa gano wata kalma ko rashin kunya a tare da mu ba. Sun ga biyayya da gaskiya da amana, alhamdulillah, tare da mu. Muna sana'a, wanda suke cewa su 'yan ɗariƙun ne sai su ta yaudara su ci amana mai gidan. Mu kuma aka ba mu amana sai mu riƙe. Har ma mai gidan namu ya samu nishaɗi ma in ya tafi, in dai ina wajen to zai bar kayan shi ya tafiya shi kawai. Kuma ya zo da ga ciniki ga kaya ga komai, an gyara komai da komai da yake abin nan. To ɗan funcen da ake ma lokacin sai in ce mishi ga, saboda wa'azi ya ratsa mu, sai in ce ga ɗan abin da na samu. Tunda malamai sun ce mana ba a sa nama a ruwa a lokacin. Ina fatan fahimta. Sai ya ɗiba sai ya watsa a ruwa. Dole ne ma kamar na su ba su da gaskiya kenan. Ana na ana sai gashi kuma abin da ya wuce shi har na zo na shiga makaranta aka dai abin nan. To sai gashi bana nan a gida ma sai ya aika mun da abinci, ya aika da wannan, ina gida a ɗebi nama a kai mun, a ɗebi komai shikenan. Har littafai ma komai yana siyan mun kuma. Wasu tafsirin da ke da su da littafan hadisi duk shi ya siya da kuɗin shi kuma. Ina fatan fahimta. To amma akwai wani abu na usaza nake ga muku nima da na yi, tunda an ce mana mushrikai ne. Ina fatan fahimta. Irin tafsilin da Malam Albani yayi da malaman daga babu sai ba a mana wannan tafsilin ba. Yan gargajiya daban, yan ɗariƙa daban. To ba mu samu wannan waye kan ba, don haka gangame ja muka masu. Don haka to idan layya ta zo za a yanka raguna, in aka yanka, in dai yanka ba zan ci ba, saboda haka karanta mana. Don haka idan layya ta zo, tunda suna su ana daɗewa ba a taso ba, mu kuma namu na Izala a ci kaji ana tasowa da wuri, sai marmaza sai zuwan kama ragunan yanyanka. Kawai zai mu da yanka, sai zo ta da an yanka raguna an kama gyarawa, iya ta faɗa buris malam. Ina fatan fahimta. Saboda an suwa ni ma an samu abin, amma baka hira ka ji kanshi fa. Malamai sun ce mushe zaka ci, malaman wancan lokacin. Afallahu anhu mala. Da fatan fahimta. To wannan kaga jahilci ne gaskiya. Na fatan fahimci wannan abu. To su da ƙarshe ma muka dawo muna sallah a waje ɗaya ma, suna cewa sun ɗari kan ma suna shiga masallatan mu su yi sallah su zo, in ana karatu ma zo su ji kuma ikon Allah.
Wato wannan an misleading ɗinsu ne kawai, ba su san me ake ciki ba. Su tsinannin suna can, su suke sa in front page in za a yi abu haka a ɓoye, sai su ɓoye suna abin nan da an magana sai shi za a faɗa da musulunci, ba a san annabi. To ya kai ustazu, ka sani cewa kasance ka ustazu ba dalili ba ne ka zama ba ka girmama mutane, ba ka kimanta su. Ina fatan fahimta, ba dai ka wulaƙanta iyayenka ba, ba za ka masu biyayya akan barin abin da Allah wajabta maka ko kuma barin wani musahabi da Allah ɗora maka ba. A'a, ba za ka yi wannan ba. Allah samu dace. So sannan Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da kawo mana labarin shi a wa'azi nasa na annabi na Luqman, yana waɗannan nasa cewa ya sani cewa duk motsin da zai yi fa ana recording, ranar kiyama kuma za a hisabi a kai. Shine in takum misqalat habbatin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fi samawati aw fi ardi biha Allah. Aqida ta me ke kanta mashi? Alba'th wan nushur. Yaro ya zama, mutum ya zama yana da aqida cewa lalle zai mutu kuma za a tashi kuma za a mai hisabi ranar kiyama, duk abin da ya koma za a zo da shi. Wannan shine wato makami mafi samar da control akan dan adam. Ka san duk motsin da kake ana kallon ka, ana rubutawa, sannan kuma ka san cewa akwai ranar da za a baka, sannan kuma za a tashi ka ranar kiyama. Wannan hanya ce tarbiyya. In ka koya mutum ya samu wannan tunanin, ko na ka sake zai ji tsoron Allah cin da yake ita kullu haythu ma kunt. To sai Allah ya ci gaba da bayani kuma, ya kai ɗana cewa Allah Ibrahim Luqman ke cewa ya kai ɗana, akimi salatu amru bil ma'ruf, ka tsaye da sallah kuma ka umarni da abin da yake mai kyau. Ina fatan fahimta. Bayan kai ka shiryu, to kuma akwai aiki na gaba, shine kai ƙoƙarin shirye da waɗansu. Aqimi salata wa amur bil ma'ruf wa nahy anil munkar. Kai ka shiryu, ina fatan fahimta, ka ringa yin sallah, kai umarni da abin da yake mai kyau, ka hana mummuna. Amma ya ce wasbir ala ma asabaka, ka jure abin da ya same ka, ka yi haƙuri da abin da ya same ka. Don za a ce ka cika zafi, ka cika wane ne, baka da kaza, wane ne, ka ce kowa bai iya ba, ka yi kaza, ka dama haka abin zai biyo baya. Kuma na sha faɗo wani magana, Amin Daurawa yake wannan magana cewa ko da aka ce an kashe Jafar da Malam Albani, ce muku aka yi basan za a yi masa ba ne. Ya ce ai duk da muka shiga karatu, muka shiga layin mu, da mun san da akwai ƙayoyi, akwai matsaloli a cikin dama, da gangan muka shiga, muna sane da aka kaka tausaya mana. Ina fata an fahimci wannan abu. To sai Allah ya ce inna zalika min azmil umur wala tus'ir khaddaka linasi. Wajen mu'amalarka da mutane kuma Allah na maka cewa yana mai Luqman na dan shi hikim da wa'azi da mene ya zai mu'amalanci mutane, kai ya mu'amala da girman kai da mutane. Ina fatan fahimta. Sannan kada ya zama yana da takama, yana da alfahari, su ne suwaye, su ne suwaye. A ya kiyaye wannan abubuwa din. Dan adam bai san a wulaƙanta shi. Sannan ya ƙara shi mashi da cewa kuma a harkokinka na yau ka zama akwai dabt a cikin mu'amalarka ta yau da gobe, wajen maganarka, wajen tafayarka, wajen bayarwa da amsarka da wasu abubuwa, ya zama akwai tsaka tsakaitawa a cikin wannan abubuwa din. Ko da sauran abubuwa da lokaci bai zai bayu ba, kamar na saba sanin Malam Albani ya taɓa wa'azi da wannan ayoyin, ko ban dai san sunan ƙasar ɗin ba, amma dai akwai wa'azi da Malam Albani ya tsaya fayyace, wa'azi ne ma aka yi, tarbiyyar 'ya'ya musulunci ko yawwa sunan shi kenan, tarbiyyar 'ya'ya a musulunci. To sai a je a nema, za a sha bayani sosai in Allah yadda. To Allah samu dace. To wannan Imam Bukhari fa cilla mu cikin Qur'ani, ko ba haka ba, inda yake cewa walaqad atayna Luqman al-hikmata an yashkur lillah ila qawlihi inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Ko to duk mun karanta insha Allah ta'ala, suratul Luqman aya ta 18. Wala tus'ir ce ai iradu bil wajh, juya bijirewa ko kau da kai da fuskar mutum ba daidai ba ne kan ga mutane kallon uku ba. Malam ya ce qala haddathana Abul Walidi qala haddathana Shuba an Amash an Ibrahima an Alqamata an Abdullahi qala lamma nazalat alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmin qala ashabun nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ayyuna lam yadhlim lam yalbis imanahu bidhulmin fanazalat wala tusa'ir wala tushrik billah inna ash-shirka la dhulmun adhim. Imam Bukhari ce haddathana Abul Walid, Abul Walid ya ba mu hadisi, qala haddathana Shuba, Shuba ya ba mu hadisi, an Amash, daga Imam Amash, an Ibrahim, daga Ibrahim, an Alqama, daga Alqama, An Abdullahi, daga Abdullah dan Mas'ud, kale shi lamma nazalat, lokacin da wannan aya ta sauka wadda ke cewa alladhina amanu, lalle waɗanda suka yi imani nan, walam yalbisu imanahum bi zulm, ba su cakuɗa imaninsu da zalunci ba, fa ulaika lahumul amn wa hum muhtaduna, wannan suke da aminci cikakke kuma su ne shiryayyu. Qala ashabun nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, sai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama suka ce ayyuna lam yalbis imanahu bi zulmin, cikin wane ne bai cakuɗa imaninsa da wani zalunci ba? Kun gane, bi zulmin, da wani zalunci. Fa nazala, sai wani ayat ta cewa la tushrik billah, kada kai ɗana kakkai shirka da Allah, inna shirka la zulmun azim, lalle shirka zalunci ne wanda ke mai girma. قال حدثنا إسحاق قال أخبرنا عيسى بن يونس قال حدثنا الأعمش عن إبراهيم عن علقمة عن عبد الله رضي الله عنه قال لما نزلت الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم شق ذلك على المسلمين فقالوا يا رسول الله أينا لم يظلم لا يظلم نفسه؟ قال ليس ذلك إنما هو الشرك. ألم تسمعوا ما قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. Imam Bukhari ce wa haddathana Ishaq, mal Ishaq ya ba mu hadisi, qala akhbarna Isa, Isa ya ba mu hadisi, qala haddathana Amash, Amash ya ba mu hadisi, an Ibrahim, daga Ibrahim, an Alqama, daga Alqama, an Abdullahi, daga Abdullahi radiyallahu anhu, Allah ƙara masa da ƙala ya ce lamma nazalat, lokacin da wannan aya ta sauka wadda ke cewa alladhina amanu, waɗannan da suka yi imani, walam yalbisu imanahum bi zulmin, ba su cakuɗa imansu da wani zaluncin ba, fa ulaika lahumul amn, waɗanda suke da aminci, wa hum muhtaduna. Kenan ai me take cewa? Idan kai imani amma sai ya ka haɗa imaninka da wani zalunci, baka da aminci, baka da shiriya kenan. Kun gane karatun ai? Kun gane? Don an ce sakamakon wannan alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin, me sakamakon su? Wa ulaika lahumul amnu wa hum muhtaduna, suke da aminci duniya da kiyama, kuma su ne shirye duniya da kiyama wa'annan mutanen. To kenan idan shar'in bai tabbata ba, jawabin shar'in bai zai samu ba kenan. Ina fatan fahimta. Idan kai imani sai zama ka cakuɗa imaninka da zalunci, za ka samu wancan result ɗin da aka ce za a samu? Ba za ka samu ba. Shi yasa abin yau sabai tsanani. To kenan, to abin da yasa suka tsanani shine zalunci sun kalle shi gida gida ne, mataki mataki ne. Ka iya zalunta wani, zalunci ne. Ka ci kuɗin wani, ko ka dake shi, ko ka ɓata mashi, ka zuba mai da mutunci, ko ka yi mai yarfa, ko wani abuwa, wannan zalunci ne. Kun fahimci wani abun ko? To kuma akwai zaluncin da kai kanka za ka wa kanka zalunci, ƙin yin abin da ya wajaba a kanka ko ka ya kamata kai baka yi ba, shi ma wannan zaluntan kanka ne. Almubazzaranci da dukiyarka menene? Zalunci ne, amma ba wani kai wa kanka ka zalunta. To akwai kuma nau'in zaluncin da yake shine yin shirka ga Allah maɗaukakin sarki. Don haka sai suka ɗauki mene zulmin ɗin a umuminsa.